Assalamu alaikum, salam alaikum, salam alaikum. Ladies and gentlemen, I go by the name Freaky Friction. Everybody know the name, but they don't know the face. They know the face, but they don't know the name. And I'ma let you know the name, Friction. Rat. Ladies and gentlemen, I'm here to talk about my father and to talk about Ghana and to talk about living in Ghana and also to talk about, yeah, my father, Chief Imam, or our father, Chief Imam, for contributing a huge money to the nation, to the cathedral, contribution. Let me switch it down to the Hausa language, ladies and gentlemen. If you feel like, okay, I should speak in English, let me know. And if you feel like, okay, it's better, I think it's better in Hausa for me and also for my people around in Ghana, the Zongo people, because what I'm trying to say, what I'm trying to talk about, the topic today is all about our Zongo people, the Hausa people in Ghana. Assalamu alaikum, ladies and gentlemen. Assalamu alaikum, my brothers. Ni ne naku Friction, the leader, the former, the founder, and leader of VIP and founder of VIP. Yan zangonmu, mun ga abin da ya faru. Ni na ga cikin news kaman leader mu, leader Muslims in Ghana, ya contribute, ya ba, ya sunan shi, ya ba yan, yeah, I love you, Scott. Come on, ga slapen. I love you, Schat. Mwah. Ja, tot morgen. Slaap lekker, ja?
Ja.
Ga maar lekker slapen. Ah, yes. Abin da ke, sorry. My daughter she wanna take, yeah, she wanna go to bed. So that's the ta kwana, shi sa ya fi mu ji, yeah. Mun sallame ta ta yi kwana. So abin da ke cikin ne, my brothers and sisters, mun gan contribution da Chief Imam mu ya yi ma yan zango. Ya yi ma yan, ya sunan shi, ya yi ma yan cathedral, where I contribute almost like 500 million, wey 50,000 Ghana cedis, which is like old currency, yeah, cost like 500 million. Last na zo na fito na yi video, na yi, ya sunan shi, magana kaman leaders mu, yan shiya, yan menene, yan menene, ya fi a meet, ya fi a gamu, ya so a buɗe muna factory. Sha'anin masallaci, sha'anin menene, sha'anin menene nan, mu cire shi cikin tukuna yanzu, a focus. Ya so a gina muna wani factory. Yanda yaran mu suka tashi su iya su je su bida aiki, su iya su je ko research ne, ko menene ne, ko wane ne, a je a register kamar mai shi bai da aiki, a je a bida mishi aiki. Gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Zan zo ji ba daga baya wai Chief Imam mu, babanmu kwata kwata kwata, oganmu kwata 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 ya je ya contribute 25, ya je ya contribute 50,000 Ghana cedis, which is like old currency. Ya cost like 500 million. Ya ba ma yan cathedral. Na san ya try ya play gentle. Mutane shi yan bayan zan ce iya, ya fi ka yi haka nan tunda ke ka zama peacemaker, kuma ya fi ka show concern about cathedral.
Push shi. Wani abu aka nan nan. Wani abu aka nan nan. Ya fi mutum ka zama ka analyze before ka yi wasu abubuwa. Ba wai kaman Ba na san cathedral nan Allah no za, na san in dai za tambaye Chief Imam ko kuma za zama da shi a ce
Sun ce kamar tunda Allah suke rokan Allah nan nawa ne, shi yasa they have right to support, tunda dai Allah suke rokan Allah nan ne. Amma cikin Kur'ani kuma wani wuri ko kuma cikin hadis ne kuma an ce kamar mutum ba ka wanga kan ba kai sallah ba. Musulmai suna fadiwa wai in ba kai sallah ba, in dai ba ka kafa goshinka kan kasa ba, ba ka shiga aljanna. Shi yasa wani cikin za mu kama, wani cikin za mu kama, wani cikin za mu kama? Ni ban sani ba. Wani cikin za mu kama? Ni na son san gaskiyan nan. Wani cikin za mu kama? Shi yasa ni man in dai akwai wani church da za a build ta sadin kasuwa ne, in dai sun zo suna neman kuɗi, ni ma fin contribute. Kar kowa zai zama ya mini magana, zai ce kamar duba friction na support a gina masallaci. Tunda dai na ga example wurin leader mu. Ko shi nake ce wannan shanin politics. An bi da komi kan shanin politics, ana sa Chief Imam cikin shanin politics. Wallahi, wallahi politics ne. Politics ne. Na san manya da yawa ba su so. Manya da yawa ba su yarda kamar an zama na magana baya da yawa. Ko yan bayan Chief Imam, bayan su, yan zama bayan su, yan bin bayan su, da yawan su ba su amince da wannan abin nan. Amma saboda politics, ni na tun faɗi yayi. Last da na yi magana na ce, baban ga kara try ya sa cikin politics, kara try ya sa cikin politics, kara ana force a sa cikin politics, ana force a sa. Gashi nan, politics nan nawa kenan. Ba mu ce des yanda yi nan ana so a gwada kamar Ghana dai peaceful country ne, Muslims da Christians, ya muna nan together, even Christians, leader of Christians, leader of Muslims, da za a yi cathedral, za a yi church, za a yi cathedral, shi da kanshi ya contribute, ya biya kuɗi da abubuwa. Shi yasa sha ga abin nan kamar, oh, wallahi Ghana dai Muslims and Christians dai ba fada. Ni abin da ya sa ya yi kenan. Kuma abin da ya sa yan politicians za su zama su yi su Bawumia za su zama su da a ce kamar, ya sunan shi, malam, to Allah, yan bayan na ce, yi wani abu haka nan, tunda dai Allah su ma suke kirawa, Allah dai suke wangan, is good, ya fi ka yi haka nan. Amma ina son tambaya, inda contribution nan da zai yi contribution nan, ya zai contribute nan, ya ce kamar, okay, ga wannan 500, ga wannan 500 ga na contribute na ba yan cathedral nan. She ga 500 kuma na contribute na ce a buɗe da shi, ya sunan shi, factory. Mu yan zangon nan muna need factory. Allah da maganganun ga duka bai zuwa. Don because yan zangon mu ana wahala. Chief Imam, yan zangon mu ana wahala. An cire 500 million an je an ba su. Okay, it's good. Ba wai kan ba su ji ba ne. Wai contribution da ake yi for cathedral nan dukan nan. Dukan nan maganga, dukan nan wani ka gane yana bin da shi ba. Allah suna da kuɗin da za su gina. Nana Akufo-Addo bai gina ne. Ai magana da aka fito aka yi kama a contribute ba, amma kuɗin ya tun ready. Kudin ya tun ready bayan bango. In ana so a gina, an gina. Ba wai kamar shi an contribute, no, no, no. Wannan magana ne. Don ba son a ce kamar an cire kuɗin Ghana an je an yi cathedral, yasa ya zama magana a ce wannan kuɗin nan ina fito. Yasa ana so a fito da shi ne magana. Ana so a fito da shi ne a ce kamar za contribute a yi wanga. Yasa a duba waɗanda za su contribute. Ina kuka, ni ina kuka, wannan in ya ja contribute ya ba su, is cool. But na yi wani magana last week ko last 2 weeks, last da nake vacation. Yanzu na gida, na komo gida, gidana. Na ce kaman manyanmu yan zango, mu da kanmu yan zango muna da factory.
Muna da factory. Malamai mu yan wazi, malamai mu yan wazi, wazi ya wazi, su malam Famfarewa, su wane ne, su malam wane ne, su malam wane ne da ake zuwa Europe a zo a yi, malam ya sunan shi ne, a zo Europe a zo a yi da su America a zo a yi wazi a koma gida da abubuwan nan. Suna batun sha ne a yi muna factory, yaran mu su samu su yi aiki. Na ce mutum da ya zama Turai da mutum da ke Ghana, Allah baka compare hankalin shi, baka compare hankalin shi, baka compare hankalin su together. Kai ka je school ka, university ka da menene menene ka gida da menene, ka je Lagos University, amma hustler da ka gan kamar hustler da ya zo zama Turai, ya zo zama Turai, ka ƙwace za ka compare wayon shi, hankalin shi da dan gida. Dan gida maybe wanda ya je university menene ya gwada mishi wani English na 419 da menene, amma hankali da za bi da za zama da cikin rayuwa ko kuma hankalin da za ka nemi da shi kuɗi, Allah baka kai shi, baka kai shi. Brother mu shekaran jiya ya je Ghana da yaran shi, Allah, yaran shi, kun san shi. Brother mu yana Belgium, shekaran jiya ya je da matan shi da yaran shi. Bigger bro, positive, ya je gidan shi da yaran shi Ghana 2 weeks, yaran nan suna try su komo gida, suna try su komo Europe. Me yasa? Road su mu bai da kyau, ko ina ka bi yana wari. Yaran suna gani mana, ko ina ka bi yana wari. Ko understand ai? Ko ina ka bi yana wari, ko ina ka bi yana wari. Yara ka je da su Europe, an haife su Europe, ka je da su gida, ka je ka try ka bar su gan yanda system inda aka haife ka, ka je ka bari yanda system inda aka haife ka. Yaso su ma maybe wata rana su ya su leave wannan garin nan ne. Yaran ka na so su koma. What a pity. Yaran ka na so su koma gida. Ko understand ai? Yaran ka na so su komo gida. Wani irin wanga kenan? Yaran ka na son su komo gida. Kuna understand? Yaran ka na son su komo gida. Eh? Yaran ka na son su komo gida. Yeah. No, because system nan, an bari system nan ya yi wani way. Sheikh mu, Sheikh mu, ni na kaman Chief Imam, kuɗin da ya je ba su nan, da ya raba shi ma biyu, ya raba shi biyu. Ya yi tunani kamar, okay, factory, factory. Na ce, yan bayan Chief Imam, ku bari Chief Imam ya ji maganganun da nake yi tun last week da nake shanin factory. Chief Imam ya zo ya wuce, ya zo ya rasu, Allah kiyaye. Muna neman ya daɗe, ya daɗe, ya daɗe, ya daɗe. Amma Chief Imam ya zo ya rasu, Allah bai ajiye ma wadansu yan zango wani abun da za a yi tunanin shi ba. A ce wai kamar sallah, sallah za a yi da masallaci, masallaci. Allah sunan shi ya zo mutu. Amma Chief Imam ya ajiye wani abu, factory da yara za a zo ana, in ba yara ba su da aiki, an zo ana yi. Wannan za a doki ana tuna da shi ma more. Wannan za a doki ana tuna da shi ma more. Da game da sallah nan da komi, da wannan za a doki ana tuna da shi more. Don yaro ya tashi bai da aiki, Allah ya je bai da aiki. Waye? Chief Imam ya push abin na yi bari aka abin ya tsaya. Da yan research, da yan ahli sunna, da yan wane ne, wane ne, da yan shiya da kowa, an organize aka yi wannan. Ku understand ai? Ku understand? Wa, okay, yeah, wani na magana. Gideon Soldier, I don't see anything bad or mistake for him to help them with donation. Ghana is not like other countries. We are one.
No, I'm not saying there is something bad about it. Gideon, what I'm saying is, I'm not saying that it's not is something bad that our leader, our Sheikh Imam, our father, to contribute money to the cathedral. You understand what I'm saying? I'm not saying that there is something bad about it, but our Zongo people, we don't have factory. We don't have something for the Zongo people. Nowadays, when something happened bad on the streets or anywhere, armed robbery, they call the Muslim. They said it's the Zongo people that did it. While we don't have, our leaders didn't put down some factories for our Zongos. Do you understand what I'm saying? The 500 million Ghana cedis, the old currency, the 5,000 should be divided into two, 50, 250. I'm going to say it, 20, it says 50,000, right? 25,000 plus 25. They should do something for the Zongos. I'm not saying that is bad. I didn't say that it's bad to donate something. It's good. That shows that Muslims and Christians are together in Ghana. It's good. Do you understand what I'm saying? It's good. But what I'm trying to say is we are the Zongo people, Zongo, our Zongolese. We are suffering. We don't have job to do. We don't have jobs to do. We don't have jobs to do. Anything that happened in Zongos, they anywhere they'll be, you know what I'm saying, trying to put some telescopes on our Zongo people, our Zongo kids. They say they are the bad people. Trust me, my brother. I'm from Zongo. I'm a typical Zongolese. You understand what I'm saying? I'm a typical Zongo. So I know the pain of Zongos. I know what's going on in Zongo, my brother. Gideon, I don't know if you are from Zongo or you are from Airport Residential Area or you are Dadaba or whatever, whatever. I'm one of the you don't know, my brother. Trust me, my brother. So what I'm trying to say is the donation for me, the donation is okay. We don't have no problem with the donation. But what about the Zong? We need to do something for the Zongos. Our leaders need to do something for the Zongos. I'm telling you. And who saying Atarua TMM say our Zongos communities are in mess and need more, but we ignore them and helping in building churches. Bro, about think about it. That is true. That's what I'm saying. Yes, and Ras Bamba saying what? Hey, what's up, Ras? Wagwan. Hey, my people, try and share the video for me. Please share the video so that this video can go far. And you know what I'm saying? I want our leaders, Chief Imam, to even see it. Let me see. Please try and share it. Atarua, Doala, ku share, ku share, ku share. He said, who? Ras Bamba said, who started the cathedral? Sometimes, what? Sometimes, yeah, we forgot that the cathedral is a 419 project started by our government. And now, yeah, and now that we slashed them, they create another 419 way and say donation. You are right, my brother. You are right. Yeah, man, you are right. You are right. Yeah. They, yeah. Yeah, away and say donation. Yeah. I disagree with you because the cathedral is a call from the government. Yeah, it's a call from the government. It's true. You're right, my brother. You're right. You're right. So, what do we have to do? Is it right for our leaders, the people who are, we call them our leaders, to be putting more energy there to people, put a lot of energy in that cathedral? The cathedral is okay.
That shows that, oh, Muslims and Christians are together, they are one in Ghana. Yeah, it's a sign of peace. You know what I mean? But you need to think about your house, your home first. Trust me. You need to think about your home. Do you understand? You need to think about your home because Zongo, we are not all that satisfied. We are not satisfied right now. Allah, muna cikin mess. Abokina je gida da yaran shi. Oh, zan ce brother na. Ya je gida da yaran shi da matan shi da yaran shi. Yaran na son, an haifi yaran nan Turai. Yaran na son, suna son su komo gida. Yaran na son su komo gida. I'm telling you. Yaran suna son su komo Belgium. What a pity. Your own land, you cannot even take your kids to your own land. You know? Your own land. And you have your babies, your kids in Europe, and you took them for vacation. In 2 weeks, the kids want to come back to Europe. They want to come back to Europe. Why? Because our leaders didn't put things together.
You know what they said? They say, yeah, everything is, the country is smelling and, you know what I mean? Do you understand what I'm saying? Yeah. The country is smelling. Kana ganewa? Yeah, the country is smelling. That's what the kids said. It's smelling. You understand? So, abin da ya kamaci mu yi, yan zangonmu, ku bar mu tashi mu saya. Mu tashi mu saya. This is not about hating somebody or this is not about something, something, something. This is about the truth. You understand that? Manyanmu, yan wazinmu, yan su Malam Famfarewa, su wane ne, su maganganun su na yana shiga kusa. Mutane an ji su da sauri-sauri. Ku understand ai? Su suna shiga ciki, suna wazi, suna shiga cikin zango-zangonmu. Now it's not about mutum kafta za ka je za ka yi wazinka as a malam, don Allah don Annabi, ka sa shanin aiki manyanmu, a bida muna aiki manyanmu da suke gaba gaba gaban shanin ibada, shanin religion, shanin menene, a bida mu, a yi muna factories da yaranmu za su tashi su je su yi aiki. A shanin gina masallaci dewa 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 ya wal yaranmu ba su da aikin yi. She kuma yaran nan suka zo suka fara sata, suna jajjan mobile mutane, suna menene mobile mutane. She yanzu kuma ana wazin yaran nan, oh, yaran mu menene, ba su jin magana, ba su jin magana. An gina musu aiki, ai musu aiki, factories ai musu. Shi yasa na ce ka ku focus kan leaders mun nan. Su Nana da suka zo suka promise kamar za su yi muna factory, za su yi muna menene, one factory, one menene menene nan. Ka ku ji da su. Kuna da sana, ka ku ji da su, su leaders mun nan. Leaders mun nan. Ku ya kamaci ku tashi, ka ku ji da su. Don because suka ce za ku ji da su, ba su yada. Ba su yi. Su yi muku she su bari ma, su yi mu ma yan zango she su bari ma ya yan ya sunan su. Ka ku ji da su kuka fara, wai mutum ka fara yin wani abu, mutum zai help ka. Ya fara gan kaman kana kokari, kana yin wani abu, she sa maka hannu. Shi yasa in kuka fara yin nan ma, maybe government ma ya zo ya sa muku hannu. Shi yasa su chief imam, su leaders mu, su wane ne, yan shiya, yan research, yan menene, na yi maganan ga last week, last 2 weeks da nake vacation. Ku tashi ku saya, ku gama bakin ku guda. 50,000 ya sunan shi Ghana cedis da aka je aka ba yan wanga wangan nan. Da an raba shi biyu ne ma. Wallahi, da an raba shi biyu. An ce kamar okay, 25,000 na wanga ne. Kuma ga 25,000 ya zo cikin news, a ce ga 25,000 Chief Imam ya ba da, wai kamar gashi nan an je za a yi factory da shi ma yan zango. Allah, an buga ma Chief Imam tabi. An sa kamar Chief Imam yan bayan shi nan ma suna da wayo.
Ku understand ai? An san kamar Chief Imam, yan bayan shi nan ma akwai wayo. Ko kuma yanda aka wangan nan, aka package abin nan ma, wayo na ciki. Amma ka je ka ba yan cathedral, yan church 50,000, she ba ji kaman yan zangon kaman ma ka contribute, ka ce kaman okay, ga wani project da za mu yi ma yan zangon mu. To shi ma mun cire kuɗi, ga shi nan mun aje, mu yan zangon mu muna so mu yi factory, mu ba yan zangon mu wanda ba su da aiki, wanda ba su da aiki. Hankali na cikin, hankali na cikin sosai. Wallahi, hankali na cikin, hankali na cikin sosai. Doki 50,000, ka je ka ba su su kadai. To ina project na yan zango, Chief Imam? Ba mu yi maganan gaskiya o. Ce ko ga zo ce kamar na zo na zama na sha wee ko menene, you know, na sha wee, na zo na maganan yan shan wee. No, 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 gaskiya ne. Support ne nake support. Na fito na maganan video wani abu hakan support ne. Saboda next time kada a yi wani, in za a yi wani mistake, Allah, mutum ya fi ka zauna ka yi tunanin nan sannan ka yi wannan abin nan. Yanzu haka ga duniya dukan sani, Chief Imam ya support ya yi cathedral. You know, ya support. It's good. Ba ni ban ce kaman bai zama good ba, because ya show kaman ba Muslims and Christians and Muslims in Ghana have peace. They are one. Ya show wannan number one, ya show wannan nan. Amma mutanen ka na zangon nan suna da aikin yi. Wannan nan ne. Ni wannan nan ne problem na. Na wannan maganan nan last week. Ban san ba Chief Imam ya ji an gaya mishi, yan bayan sun gaya mishi, na ce kamar bi attack mutanen shi su gaya. Ya fi ya fara yin wani abu ma yan zango, ba masallaci kawai ba o. Shanin aiki, mutum, wallahi, kaka bar mutum, kaga mutum, mutum, kaga wurin ci abincin mutum. Kaga wurin ci abincin mutum, in ba ka yi wasa da wurin ci abincin mutum ba, to, me shi ya so ka, in dai ba ka yi wasa da mutum, ka bar me shi na ci abinci, to, ko kare ma ne, ke ke ba ma karen nan, ko ya kare ke da wild, kare ke da wild, ke ke ba karen na abinci, Allah yanda ko yana cijan ko wani, kai bai cijan ka. Babban magana nake yin nan, ka ku ce magana yan shan wee na zo ina yin ko wani abun nan. Ko kare ne yake da wild, ko zaki ne, ya san wanda ke ba shi abinci, Allah ya respect shi. Ba mu da wurin aiki. Mu yan zango ba mu da wurin aiki. An kwashi kuɗi ana je ana ba yan church, yan cathedral. It's good. Na ce wannan nan bai da an raba kuɗin nan biyu, an ba mu 50. Ya ce kaman Chief Imam ya ce kaman, yeah, 50 ga na yan zango ne, zango. Ga project da muke so mu yi yanzu haka. Ka san iya magana ma iya wani. Tsari, mutum ka aje tsari, ka iya ka aje tsarin abu. Allah iya wani. In ba ka sani ba, ka fumble. Yan bayan ka sun bari ka shiga cikin wasu abubuwa da mutane za zo ana blame ka, ba ka understand. Ka tashi giri, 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 ka je ka yi wani abu. Allah ba ka understand. Serious. Ku understand ai? Don because da kuɗin na ya ce kaman cikin news da aka kawo kaman, oh, Chief Imam ya contribute, ya ba yan church, yan cathedral nan 50,000 nan. Ya ce kaman 50,000 nan, gashi nan mun raba shi ne biyu. Ga yan 50, mun ba da 25. Akan ga 25 ma yan zango, muna son mu bi da factory, mu ba yan zango. Accra zango duka, Accra zango duka o. Ba ma mu bi Nima o New Town, no, Accra zango duka, ko kuma Accra duka. A fara wani project, Allah ko president ya sa musu hannu. Ko president su Bawumia duka sun sa mishi hannu, sun sa hannu a ma yan zango factory. Amma cikin news na gba no, our chief imam goes, you know, contribute money to cathedral people, cathedral. You know what I mean? Bai sound good. Wow.
Bayan gidanmu, bayan gidan, even around Chief Imam, gidan Chief Imam, gina menene menene around nan, waɗansu gutter gutter ma bai da kyau, waɗansu wurare wurare ma bai da kyau. Ku understand ai? Ya sound good kenan. Ya Rasbamba, gana son ka zo, ya fi invite wani yo. Invite wani ya zo. Na san kowa na magana yi. To Allah ku try ku share abin nan, ku try ku share abin nan. Ya so ya kai wurin manyan mu yan zango zango, manyan mu leaders mu. Abin abubuwan ne samu ya kai wurin su. Ya so su ma su samu su san kaman ba abin ba sha'anin politics ko sha'anin wani abu ba. Ni na tun faɗi maganan ga. Na tun faɗi maganan ga. Kada try sa manyan mu sha'anin politics, sha'anin wani abu. No, mun fi ƙarfin wannan nan. Musulmai mun fi ƙarfin sha'anin politics, sha'anin wani abu, wani abu. Ku understand ai? Yasa in dai kuna wurin nan, don Allah ku share, ku share, ku share link nan, ku share, ku share so mutane su samu su duba. Mutane su samu su duba, har ya kai wurin sha'anin Chief Imam. Ku understand ai? Factory muke nema, muna neman yan zango, muna neman factory. Muna neman aiki. Muna neman aiki o, muna neman aiki. Manyan mu yan research, manyan mu yan menene, menene, menene. Muna neman aiki. Su Malam Pamparewa, wa'azin da kuke zuwa kuke yi, ku ta maganan sha'anin factory. Malamai mu da suke Kumasi, Malam ya sunan shi, wani malamin da shi mai yake reign daga Kumasi nan, ya sunan shi? Ina like wa'azin shi fa. Wanda ke wa'azi cikin masallacin nan, young guy nan. Don Allah, don Annabi, ku yi musu magana. Sha'anin factory, muna need factory, muna need factory, muna need yan zango mu su samu aiki, su samu aiki, su samu aiki. A yi wa'azin nan, wurin wa'azi duka a sa wannan. Ni Friction ne ke magana. Ni ne leader VIP, ni ne founder of VIP. Mawakan Ghana duka. Ni ne. Yanzu ina Holland, ina base daga Holland. Don Allah, don Annabi, ku yi magana, ku yi magana, ku yi magana, ku yi magana. Ya sunan shi? Ras, kana need invite ne ko menene? Ka bari in sani. In wanda ke need invite ya zo yi magana ne, ku bari in sani. Don abin ga yan Ejura, yan wane ne, in kuna kan line ku ta share yan Ejura, don muna muku kuka day and night, su Kaka, su wane ne, waɗanda suka wuwuce. Kuma maganganu su Kakan nan duka ba wasa ba ne. Still muna cikin, ana cikin. Yeah man, ana cikin, ba wani sha'ani kamar za a bari, za a bari, za a bari shi sha'anin Kaka ko wani abu ne. No, ana cikin. Duk wanda ya muna sha'ani, ya kawo muna sha'ani su Kaka suka mutu da abubuwan nan, dukansu wallahi stroke zai kama su, stroke da ba su sani ba ne. Ba sani ba ne. Ras Bamba. Na send maka invite. Shi yasa maganganun nan kenan, maganganun nan kenan, manyanmu, manyanmu ba gaskiya. Manyanmu ba gaskiya. Ya fi a samu yanda za a yi. Mun tun gaya muka ce kamar su Sheikh Imam waɗanda suke bayan su nan, ya fi ku san yadda za ku ta put things together. Don mutane ana duban mu, ba komi ne za a faɗi ba. Kun ya ku yi wani abu, kun ya ku bari, you know, Chief Imam ya je yi wani abu. Allah ya fi before ku bari ya yi wani abu, ku sa, ku try ku zama ku analyze abubuwan da ya kamace ya yi. Ku try ku zama ku analyze abubuwan da ya kamace. Kar ku tashi gidi-gidi ku je ku yi wani abu da zai bar mutane ana blame shi. No. Kar ku bari ya je yi wani abu da mutane za zo ana blame shi. Don ni maganganun da nake jin baya da abubuwan nan bai da kyau, bai da kyau, bai da kyau sam, bai da kyau. Na san wannan nan ba wanganku ba ne, amma bai da kyau, bai da kyau. Ya fi ku samu ku yi wani abubuwa don haka nan ba haka nan, ba haka nan ba ne sam. Serious. Awa.
Why is the invitation is not coming? I don't know. I'm trying to invite Ras Bamba, but it's not appearing.
Okay.
I'm trying to invite. Why is it like that? I invite him, but it seems like, huh? It seems like he's not appearing.
It's sent.
Yeah, I sent.
Then he has to maybe accept, or?
You have to accept it, Ras. Ras, you have to accept it. I've already sent the invite to you. Then you have to accept it. I've already sent the invite. Ras. So what I'm saying is the contribution of the cathedral, because they already have it. The money that they want to build the cathedral, everything is there. They already have everything. The contribution is just a talk. It's talking. They just want to say it for the... They just want to say something for the nation to say that, oh, even the cathedral, when we want to build the cathedral, we contribute, you know, 50 pesewas, 50 pesewas before we build the cathedral. This is a mafia way. Mafia, a mafia, you know what I mean? It's just a mafia something, something that they're trying to do. You understand? So we know it. You understand? The people who know the thing, they know it. They already have the money. They can build the cathedral. All this contribution that they are saying that people should contribute is all about, you know what I mean? It's just a blah, blah, blah. Blah, blah, blah things. You know what I mean? But I'm not against the cathedral that they shouldn't, no, no, no. But think about your people. Think about the streets. Think about the system. Is the system good? If, you know, let me give you one example. If I have a house, a nice house, and the street of my house, in front of my house, is not all that good. It's just like a, you know, let me say, it's with no coal tar and everything, and I'm, you know, and I'm trying to go and buy a Lexus, you know what I mean, or Lamborghini, to drive the Lamborghini in my area to my house, and whereby the Lamborghini cannot, I cannot drive the Lamborghini to my house. So is, you know, is that a, you know, I don't know how to put it. Is that okay to you people? Kuna understand ai? Is that okay? If I have a house, like in my area, there is no good streets, and I'll go and buy some, like, you know, Lamborghini. Then it means I buy the Lamborghini just to park it in my house. I cannot drive it. Yeah, I cannot drive the Lamborghini because Lamborghini, they have the sports Lamborghini and everything is a sports, so it's down. You cannot drive it. It's crazy, man. It's crazy. Please share the video. Please share the video. Our chief, you know what I'm saying? Chief Imam, we love you. You know what I mean? We always support you and everything. But, you know, some things are not clicking good in my, you know, in me. It's not clicking good. Doesn't click good. Doesn't click good. I'm telling you. Allah wallahi. Bai click good. Sam, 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 sam. At least, in dai ka ce ka je ka contribute kuɗin nan. Okay, contribute. Mu understand. It's, you know, that shows like, you know what I mean? Ghana, you know, Muslims and Christians, we are one. It shows some kind of peace among us. But the Zongo people, Zongo people, we are suffering. And our leader will take this money to go and give it to. Share that money. Share the money. Divide the money and say, okay, put it on. Because people will talk. They will talk. You know, people will talk. No, people will talk. They will say that, no, that's not good. That not. Before, you know, you need to package it.
Package it good. Package it nicely. Ya fi ka package abin nan nice. So mutane su gan kamar, okay, oh, even ya ba kuɗin nan ma yan cathedral nan. But at the same time, ya ce kaman, okay, ga wani kuɗi kuma da ake plan. Ya divide kuɗin nan, ya da Muslim wanga ya sa kuɗin nan, ya ce kamar, okay, za a build muna wani factory, yan zangos, yan menene, Accra Zongo. In an fita kan Accra Zongo, an je Kumasi Zongo. An fita Kumasi Zongo, an je can can Tamale Zongo, an je har Ghana duka. So sometimes we don't need to wait for the government to do something for us. We, the organization, Muslim organization in Ghana is not a small organization, my people. The Muslim organization, the Christian organization in Ghana, they are not small organizations. So, but some things you people are waiting for the government to do some things for you. Me, I'm a freedom fighter now. I used to be a NDC, full NDC, but I'm a freedom fighter. But what I'm trying to say is, we the organizations can do something for ourselves. We can start it from somewhere. And the government will come and put their hands in it. Kuna understand magana nake yi? Because wani contribution da ya sunan shi, our chief imam, ni ban na amince ma contribution nan, but trust me, trust me, trust me, our leaders need to do something for the Zongos. Yan wazinmu su Malam Pamparewa, ku bari ya kai wurin shi. Su wane ne, na respecting ka. Su Malam Pamparewa, su wane ne, wane ne. Yan wazinmu da ake zuwa Turai a zo a wuce, suna wannan maganar, suka zo Turai suka yi wazi, suka zo Belgium, ya malam, ya sunan shi, malam, ya sunan shi ma ne. Su je America da abubuwan nan. Ku yi magana, ku ta wannan wazin nan ya shiga hankalin manyanmu. Wannan wazin factory factory nan ya fi a build muna waɗansu factories. Yan zangonmu, yan zangonmu, yan zangosunmu, a build muna wasu factories. Ba wai kamar za a zo a zama a ce kamar yaro ya je ya ƙwace phone, a zo ana wazi, ana dariya, ana zagin yaran zangonmu. O yaranmu, matanmu sun zo sun zama ashawai, suna menene yanzu, suna fita su circle circle ne, suna fita su menene menene ne, suna zo suna sadda wangansu, ya sunan su, suna sadda kansu ko wani abu. No. In aka bida musu wurin aiki, yaran nan sun je su yi aiki. Sun bar zuwa suna shashanci. In aka bida musu aiki, yaran nan sun bari suna zuwa base base. Da mutum ya je ya yi aiki sosai ya gaji, Allah ya marance ya wanka, ya je zama base, ya yi mini mini shani wangan shi. Allah bai iyawa, don ya gaji. Gobe da safe, da safe asuba ya fi ya tashi ya je aiki. Ba build mu, ba muna wannan tunanin nan. Sha zama a ce wai kamar menene, menene, menene. No, my brother. My brother, ku bar mu yi wannan tunani o. Mu yi wannan tunani, mu yi wannan tunani fa, mu yi wannan tunani. Sosai, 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 sosai. Ku bar mu yi wannan tunani. Mu yi wannan tunani. Kar ku zo ku ce kamar ni na ki me, menene, menene. No. Contribution na yana da kyau. A contribute na yana da kyau. Da Chief Imam ya yi ne yana da kyau. But ya fiye tunanin yan zangon nan, shanin factory nan. Ba wai a contribute ma, ya sunan shi, politics, shanin politics, an contribute saboda a gan cikin TV, oh, our leader contributes money for the cathedral, for the church people, so that, you know, people will say, "Hey, nice, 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 wallahi, this is a," you know what I mean? It's one of the best or so that. No, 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 no. Ba wannan muke neman ba. Muna neman shi ne a yi abin nan dilla dilla, a buɗe muna ciki. A ce kamar yes, yana tunanin ma yan zango. Yan zango yana tunanin su kamar, oh, after wangan ga project ga, oh, ga shi nan ma na aje musu wani kuɗi da za a je a yi wanga. Za a buɗe muna factory, a fara bida wuri ko wani abu. Manyan mu suka ji ma, in ya leaders mu su Bawumia su wane ne, wane ne, suna nan suka ji ma sun ce, "Mutanen ga ma su sun tun zafin su, bari mu sa musu hannu."
Amma muka ce cathedral, in aka ce wani abu na shi mu fall cikin bra, sai mu fall cikin ba shi muna manta da yan zangon mu. Ya ana so a kashe mu ne. Ana so a kashe mu ne. Abin na da ban tausayi. Yana da ban tausayi fa. Wallahi yana da ban tausayi. Yana da ban tausayi. Sometimes mutum ka zama kana tunani, wannan tunanin na baka understand. Yana da ban tausayi. Yeah man. Ban tausayi. Jalil. Jalil na kan line. Yeah man. Isa abin da ke cikin kenan. Abin da ke cikin kenan. Abin da ke cikin kenan. Shi yasa in dai wanda ke so ya zo kan line ya zo yi magana ne, ya zo yi magana. Wanda ke kan line ya zo yi magana, ya zo yi magana. You know what I mean? Abin da na ban tausayi ne. Too much. Too much. Yana ban tausayi. Yeah man. Request, regret, allow your viewers to request to join you as a guest in your broadcast. Yeah man. Okay. Kuna understand na? Shi yasa abin da ke cikin kenan. Manyan mu ya fi mu tashi mu yi wasu abubuwa, you know what I mean? Ya fi mu tashi mu yi wasu abubuwa. Mu yi wasu abubuwa serious. Bamba, still abin nan bai doka o. I don't know why. Ban san abin da ya sa ba bai dokan ba. You know, ban san abin da ya sa ba. Shi yasa it's all good, it's all good. San ba ku ji ni ba, kun ji ni kuma. Shi yasa maganar da ke damu na kenan, nake ga kamar no, ya fi in zo in cire views na. Ya fi in zo in bari mutane na su sani. Don abin nan na da ban tausayi. Serious. Na try invite ka, still ban samu, ban try, ban samun ka. Don na send, still yana show kamar, you know, na send maka invite. Still ban gani anything, ban gan kaman, I don't know why. Yeah, I don't know why. But it's all good, it's all good. Kun gane ai. Shi yasa in akwai wasu maganganu ne, wai me, wa kuma kenan? Big bro, it's okay for people to talk. Chief Imam is a wise man. Yeah, Christians always contribute for the cause of Muslims. Yeah, yeah, Muslims. Yeah, wa kenan? Frank Dibosco Abani. Yeah, big bro, it's okay for people. It's okay for people to talk. Yeah, Chief Imam is a wise man. Yeah, Christians always contribute for the cause of Muslims. A lot of Christians go to the Chief Imam and give him donations. Stop the division. Yeah. Yes. Yeah. Yeah. There is no any division. There is no any division. I told you I don't have any problem with Chief Imam contributing, you know, something, you know, to contribute something, you know, to contribute in the Muslim or Christians, you know, plans or donation or something, to contribute, to donate something in. And I'm not saying that. What I'm trying to say is our leaders should also think about the Zongos. I'm talking about the Zongos. And now Frank also said, Ghana is blessed to have Chief Imam. Go to Nigeria and see how the Christians and Muslims are fighting. Yeah, it's true. I'm not saying anything. I'm not blaming Chief Imam. You know, I'm not blaming Chief Imam or something like that. Nah. What I'm trying to say is Chief Imam need to do something for the Zongos. They need to do something for the Zongos. He is our leader. I said it last week. I was on air last week. You know what I'm saying? And I said it. Chief Imam need to invite or need to invite the, yeah, need to call all the Muslims. Sit with the Muslims, because we don't have more, the Zongos don't have a factory. We don't need to wait for Nana or for Bawumia, all those people to come and build factories for us. They should start doing something for us, for the Zongos. I love you, Scott. They should start doing something for the Zongos. You understand? That's what I mean. They should start doing something for the Zongos. You understand? So that's what I'm saying. I'm not saying that, oh, the contribution, no, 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 no. I'm not saying the contribution is not good or something like that. He can contribute. I say that shows that Muslims and Christians and Muslims in Ghana are one. It's a sign of showing some respect to each other. You understand what I'm saying? But to take all the money, to contribute all the money there, because you need to think. You need to think. Don't let people to blame you. Doing something, there are some goodness that you want to do, and you need to think before you do it. You need to, yeah, how I'm gonna say, you need to brand your goodness, brand it well before you do it, because some people will see it as something else. Do you understand what I'm saying, my brother Frank? They will see it like, because me, if I'm a chief imam, I will do it like this. I will say, yeah, because the Zongo, by all means, people will talk. People will talk. They will say that, yeah, me, I know my people. I know my Zongo people. They will say, yeah, Chief Imam went and contribute 50,000 Ghana cedis to cathedral. You understand what I'm saying? If I'm a chief imam, or if I'm behind Chief Imam as his secretary, I will say, Chief Imam, divide the money. Give 25,000 to the cathedral and leave 25,000 and publish it as our Zongo people. This is 25,000. We are planning for an industry, you know, a factory for the Ghanaians, for the Zongo in Accra, or for the Accra people. This is my contribution. You think people will talk? People will say something bad about you, that you know, you don't even think about your Zongo people. You will take all this money, 500,000, 50,000 to cathedral and that, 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 that. No, because your Zongo people, because this guy, Chief Imam, is for the Zongos. Trust me. He's for Ghana, but at the same time, you know, all the power is from the Zongos. All his power is from the Zongo. I would say number one is the leader of the Zongos. Number two is the leader, the Muslim leader of Ghana. Do you understand what I'm saying? The Zongo people, because people are suffering, my brother Frank. People are suffering in Zongo. I don't know if you are also from Zongo, but people are suffering from Zongo. People are suffering. I'm telling you, my brother. I'm a typical Zongolist. I know how we feel in Zongo. Do you understand what I'm saying? I know how we feel in Zongo. So I know what's up. Do you understand what I'm saying? So if I'm saying something about our leader to think about the Zongo, I'm not blaming him, and I'm not saying, what I'm trying to say is, don't let, because this man is a grown, you know what I'm saying? He's a grown-up man. He's there already. You understand? Because whatever he's doing right now is people are telling him to do now. He don't know what to do, but people are pushing him to do this, do this, do this. Do you understand what I'm saying? But those people who are behind him, telling him to do this, to do this, to do this, they need to think about the Zongo. They need to think about the Zongos. We need factory. Don't wait for the government, for the nation to do it for you. I'm not only talking about the Muslim leaders. I'm also talking about the Christian leaders. Do you understand what I'm saying? Also, they need to do something for them. They need to do something. We all need to hold it.
Because if you want to wait for these people, they only have three years to go. These 3 years, do you think that they can do all the promises that they promise us? They can fill all the promises? They cannot do it. So we need to start it from somewhere. We don't need to go to a mosque and pray and say that, oh, or pray that God will do it for us. No, God will not never come down and do it for us. We need to do it for ourselves. You can pray whatever, you can do all your prayers, but if you don't wake up and do your moves and go and do something for yourself, God will never support you. Do you understand what I'm saying, Frank? So we need to start doing something for ourselves, because the Zongolese, we don't have factories. There are a lot of kids today, they cannot just wake up and say, oh, I don't have work, let me go to this office to go and register my name, and by maybe next week I'm going to get a job to go and do a job. While our preachers are in the Zongos, they are preaching, they are saying, oh, this Mahmoud or Ahmed is not, it's a bad boy, he's snatching people's phone and he's fighting, fighting, and they will be preaching, preaching, preaching. And while they did not think about setting up a factory for our kids. That so if we have a factories, and those kids, those stubborn kids, don't go and job, don't go to job, then you have a right to blame them. And now you don't have factory, you don't set up any factories, and you are blaming, go and preaching and say that this boy is not good, this boy is not this, is a stubborn boy, and you'll be preaching about this boy. You understand what I'm saying? So Frank, what I'm saying is, I'm a Zongolese and I'm a typical Zongolese. Do you understand? Friction is a Zongolese. I'm a ghetto boy. I know what's up. I know what's going on in Zongo. We need some people. We need our leaders to build something good for the Zongos. Do you understand? I'm not blaming him for contributing all this money to those, you know, to contribute. I'm not blaming him to contribute the money to the cathedral. I'm not blaming that. But before you do something, you have to check your home. Before you do good thing to somebody, check your home. Before you buy a chair, you understand? And give it to somebody, check your chair before in your room before you do it. Because our Zongos, the Zongos, Chief Imam is for the Zongos, and Chief Imam is also for Ghana. But number one, when you say Chief Imam, when you call the name Chief Imam in somebody's head, or you call the person, they know Chief Imam is for the Zongos. Do you understand what I'm saying? If you say Chief Imam, they know, oh, it's the Zongo leaders. And before the person will realize, oh, it's a Ghana Muslim leader. Do you understand what I'm saying? So the Zongos, do we have some factories? Forget about schools, forget about makarantas, forget about university, Muslim university, forget about those kind of. But if you don't have a job, if you don't, you don't have food to eat, can you learn? Can you pray? Can you pray? Can you concentrate and pray? If you don't have a good food, you don't eat good, can you concentrate and pray? This is what I'm saying. This is my question. Can you concentrate and pray? And building a factory is not about big, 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 big money. Even some of our churches or our churches that we build, or some of our mosques that we build is even more expensive than to build a factory. Trust me. More. Building a churches and building a mosque, big, big mosque is even more expensive than building a factory. And the factory that you're going to build is going to employ a lot of people. In your factory, they will get money.
to feed their families and things like that. Do you think about it? Do you sit and reason about it? Think about those kind of things? And after you build your factories, you can build any amount of churches or any amount of these things that you want to build. But trust me, here in Europe, they have churches, big, big churches. I'm telling you, they don't pray, they don't go to church. I'm telling you, man. There is a big church here around this city, in my city. They turn the church to a cathedral. They turn it to a amusement center. I'm telling you, here in Holland, it's around my house. It's just around the corner. So anytime if my kids are celebrating their birthdays, I take them there to the church, to the this thing, the cathedral, to go and now they turn it to an amusement center for kids. Amusement center for kids. And now we Africans, we want to build a cathedral. We like love Africa. We are planning to build a cathedral. Oh, it's cool. Build a cathedral, but you should know, our leaders, you should know that one day you guys are gonna die. They're gonna turn the cathedral to something else, a factory. I'm telling you, we're gonna turn it. They're gonna turn it to a factory. Our generation, generation, generation will come. When these Europeans, they started doing these cathedrals, big, big cathedrals, the big, big, big. They are not saying those kind of things, no. Those days. But now they are turning it to amusement center, kids, you know, children amusement center. They are turning it to. I wish I'm gonna take. I wish today's, yeah, man, I'm in the night right now. Like, I'll walk to that place to show you. Allah, da na yi tafiya da ku. In je in gwada muku wurin. Serious. They are turning it to factories. Cathedral. Cathedral, big, you know what I'm saying? They turn it to amusement center where kids can just play. So Frank, you know, I'm not saying that, you know what I'm saying, Chief Imam, the Chief Imam. No, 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 no. He's our father. We cannot, you know, he's always going to be our father. But the thing is, before you do something, you need to weigh, you know, we need to weigh it before you do it. Because the people behind Chief Imam, there are not certain things for him to do the way, even if you want to do something, don't do something to let somebody to blame you. Do something, you know, divide it. Do something that people cannot talk. Even if they want to talk, you will get supporters. People will support you. People will support you. 100% support. Do you understand what I'm saying? Do you understand? Yeah. People will support you. 100%. Because if that 50,000, Chief Imam said that it's in the news, then Chief Imam, they said that, okay, he divided 50,000. It's in the news that they divided 50,000, one for the 25,000 for the Zongos. They are looking for land to set up a factory. And 25,000 for the cathedral people. Donate to the cathedral people. You think some Zongo person will come out and be blaming Chief Imam and say, hey, that, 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 that? No. He's also thinking about his Zongo people. Do you understand what I'm saying? So Frank, that's what I mean. I'm not saying that, oh, no, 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 I'm not against that. I don't against that thing. Do you understand? Ba against wannan nan sam, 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 sam. Yayi abin da zai yi, kuma wannan nan yana show kaman Christians and Muslims in Ghana, we are one. You understand? We are supporting each other. That's good. It's a good example. You understand? Yana gwada kaman, yeah, we are supporting each other. Because at the end of the day, we care for each other. That's good for him. But think about your Zongo people. Think about your Zongo people.
You understand what I'm saying? Think about your Zongo people. That's what I'm trying to say. I go by the name Freaky Friction. Please, I wanted to invite people. Ras Bamba, sorry. Allah na inviting ka, but I don't know why the thing, the invitation is not coming. I don't know why. I really don't know what's up. I really don't know why is it like that. I wanted to invite, yeah, but the invitation is not popping. I don't know why. Sure. I don't know why. Yeah, man. So, yeah, that's what I'm saying. Then, yeah, so we should, yeah, still is not coming. The invitation is not popping still. So that's what I'm saying. So, ladies and gentlemen, I go by the name Freaky Friction. Everybody know the name. But they don't know the face, they know the face, but they don't know the name. I'ma let y'all know the name Friction. Rat. Rat. Yes, I think next week I'll be coming back for some Freak Kali. Yeah, is watching. Yeah, yeah, man. So, yeah. So, that's what I'm saying. Yeah, man. Ma assalam, ma assalam, my brothers and sisters. I greet you, I greet you, I greet you once again. Salam, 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 salam.